Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, wanda kuma kamar yadda aka saba muna tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine ke gabatar mana da bahasi a cikin shiri din. Kuma masu kallon masu girma, idan dai ba ku manta ba, a shirin da ya gabata dama mun muku alkawari cewa kusan maudu'in da muka kasance muna, wato malam yana mana bahasi, yana mana bayani a kansa, wanda yake da alaka wato da riƙe hannu a sallah, wato afwan, wanda yake da alaka wato da abin da ya shafi wato sallar tarawihi, wanda kusan an ɗauki tsawon lokaci ana yi, kuma cikin ikon Allah satin da ya gabata ya zama an kammala shi. Don haka a yau za mu shiga cikin sabon bahasi wanda yake magana wato akan amin, bahasin amin. Ita wannan amin ɗin da ake ambata bayan an gama karanta suratul Fatiha a cikin sallah, kafin liman ya, in a sahu ne kenan a limanci, kafin liman ya fara karanta sura, ko kuma shi kanshi wanda ke sallah shi kadai kafin ya fara karanta sura ta gaba bayan ya kammala karanta Fatiha, a ce amin ɗin nan. Shin wannan faɗin amin ɗin nan, shin da gaske ya zo a musulunci, wato a koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunna ce ta manzon Allah ko ba sunna ba ce? Don haka wannan dai za mu ji ne daga bakin malam, da fatan za ku kasance tare da mu. Yanzu za mu koma ga malam mai masa barka da isuwa, kuma sai ku ji daga gare shi. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, mu ne muku barka da isuwa, kuma mu ne muku barka da sallah.
Alhamdulillah, Malam Jamilu, alhamdulillah.
To To gaba ta malam, duk kamar yadda na yi bayani dama, kusan yau dai za mu fara ainihin sabon maudu'i ne wanda yake magana akan wato ainihin wannan amin ɗin nan da ake ambata a cikin sallah bayan an gama karanta suratul Fatiha.
Na'am. Na'am.
To yaya yanayinsa yake, kuma in akwai shimfiɗa da za ku gabatar mana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. So ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko dai muna taya lokacin al'ummar musulmi ga baki ɗaya na faɗin duniya barka da sallah. Fatanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala shi sake maimaita mana wasu shekaru ɗin cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki. Allah ta'ala ya sa kuma muna daga cikin bayi da aka ‘yanta daga wuta zuwa aljanna.
Ilahi amin. Amin.
Kusan wannan abin zan iya masu kallon mu kenan a tabrik, ko kuma abin da ake ce mishi barka wato da sallah kenan, insha Allahul azim. Duk da cewa ma yau ne wasu kawai suka yi sallah, wasu kuma sun yi a jiya, wasu kuma sun yi a shekaran jiya, masha Allah. Almuhimma dai yanzu an fita daga cikin wata na shi shahar Ramadan, insha Allah.
Na wato an shiga Shawwal.
An shiga Shawwal.
Kusan duk duniya dai zuwa yau dai an dai shiga Shawwal.
Na'am. So abu na biyu kuma shine cewa a cikin shi wannan shiri namu mai suna Hanya Madaidaiciya, idan ana iya tunawa mun fara da basmala ne, idan ana iya tunawa muka kammala, sannan kuma muka zo ka abin da ya shafi wato takattuf, ko a cikin basmala ma mun zo akan abin da ya shafi alwala.
Sosai.
Shafa ko ana iya ganewa.
Haka ne.
A nan muka zo akan abin da ya shafi alwala, sannan kuma muka zo akan takattuf, ɗora wato hannu a ƙirji, shi ma muka kammala, muka zo kan abin da ya shafi sallah ta tarawihi.
Eh, wadda ta ɗauke mu tsawon lokaci.
Saboda mukan bi abin ne da kaman daki-daki da maudu'in shi sallah ɗin. Kaga ai bismillah farko, aka zo aka yi alwala, aka zo aka yi wato abin da ya shafi shi ɗora hannu a ƙirji.
Sannan kuma har yanzu a cikin sallah ɗin aka yi bahasi kan abin da ya shafi sallah ta tarawihi, wanda kuma natija ta kai dai akan cewa bida'a ce, ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sai kuma shi wannan zama din, insha Allahul azim, kamar yadda kuka ambata, zai zamanto bahasin mu kan abin da ya shafi wato kalma ce wadda ake ce mata wato amin a cikin sallah, a yayin da liman zai kai Fatiha ya ce gairul maghdubi alaihim waladdallin, sai shi ma wani lokaci da kansa ya ce amin.
Tare da mamu.
Sannan kuma mamu su ma su ce amin. To wannan kalman ce ta amin muke so mu yi ɗan tsokaci a kai. Duk da cewa wala Allah ya zama to ba za mu ɗauki lokaci ba a kanta muna bayani, saboda wato ba mas'ala ba ce wacce take za ta iya ɗaukan mu tsawon watanni ko abin da ya kama da haka. Wala Allah zama uku, wala Allah ya zama to mun kammala. Allahu alim. Ya danganci daga shi yanda muke samun tambaya ko kuma abin da ya shafi ƙorafi akan shi bahasi da in kun ba a samu ba, to masha Allah, wala Allah ya zama to cikin zama huɗu ma mun kammala.
Allah ya tabbatar.
Idan Allah ta'ala ya yarda. So wala Allah ya zama to ita wannan kalmar, ba zan shiga cikin abin da ya shafi a ta'arifi na su masu luga ba da suke cewa misali akwai asalin kalman daga amin ko kuma amin da sauransu, me take nufi? Ko dai ba komai, wato sukan ce ita wannan kalma wato ismu ne na fi'il, ita kalman ta amin. Sannan kuma ba larabci ba ne, sai dai tana ɗaukan wata ma'ana. Abinda take ɗaukan ma'ana shine cewa istajib ya rab ko istajib ya Allah, misali Allah ta'ala ya karɓa mana.
Na'am.
To bahasin mu kamar yadda ka faɗa shine cewa shin wannan ita kalma ɗin ta amin da ake faɗanta a cikin sallah, shin akwai ruwayoyi da suka zo akan ita wannan kalma ɗin suka tabbatar mana daga Manzo Muhammad ɗan Abdullah cewa manzan Allah ya aikata ita wannan kalma ɗin a aikace, ko babu ruwayoyi? A taƙaice wannan bahasin insha Allahu azim za mu yi zama wanda yake kan abin da shafi ruwayoyi. Za mu iya cewa a taƙaice akwai ruwayoyi a wajen su 'yan uwanmu ahlus sunna, kuma su a mahangansu waɗannan ruwayoyi ɗin ingantattun ruwayoyi ne.
Na'am.
A mahangarsu kenan. Amma mu a makarantarmu ba mu da ruwaya wacce ta zo ƙwara ɗaya da sunan cewa kalma ta amin akan faɗe ta bayan ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Muna da dalili ko ba ma da dalili? Shi ma za mu yi bahasi magani cewa ba zai ba ya zamanto a ce malamanmu ba su karɓi wannan al'amari ɗin ba kuma haka kawai babu dalili. Babu ko shakka cewa suna da dalilin da yasa su suka ce wannan kalman ta amin wato ba za su saka ta a cikin Sallah ba.
sallah ba.
Suna da dalili, kuma insha Allahu azim za mu yi ishara a kai ko da a gurguje ne.
Kuma na san watakila a cikin bahasin ma ba za a rasa, tunda kusan ko da yaushe kukan kawo su kansu yan uwa ahli sunna din, zaka ga a irin wannan yanayin sukan kasu. Wasu sun yadda da abun, wasu ba su yadda da shi ba, kuma ga dalilansu. A lokaci guda kuma sai a kawo malaman Ahlul Bait alaihi salam, su kuma a tabbatar da su ma suna tare da sun karfafi wannan ra'ayin na cewa abun bai inganta ba.
Sahih. Wasu zan iya cewa, ba zan cewa dukkan malamai na ahlus sunna. Wasu daga cikinsu sun tafi akan mashru'iyya ɗin cewa kalma ta amin a cikin sallah. Ma'ana sun ce an shar'anta kalman amin a cikin sallah, wasu daga cikin su malamai ɗin na 'yan uwan mu ahlus sunna.
Na'am.
Wala Allah mai ishara insha Allah in lokaci ya bamu ko kuma in dama ta bamu.
Haka ne.
Suna cewa menene dalilin da yasa suka ce an shar'anta ta? Sun dogara ne zuwa waɗansu ruwayoyi kamar yadda na faɗa ingantattu a wurinsu. An gane ko? Duk da cewa su waɗannan ruwayoyi ɗin, kamar yadda mai tafsiri ya kawo na Almanar, ya ce waɗannan ruwayoyin ingantattu ba sa da ta'arud, ba sa cin karo da abin da ake ce mishi al'umumat. An gane ko? Saboda yana so shi a lokacin da ke bayani yana so ne ya ce mana ruwayoyin da suka zo a matsayinsu na ruwayoyi ingantattu a mahanga ta makaranta na yan uwan ahlus sunna, yakan ce waɗannan ruwayoyin ingantattu ne, sahihai ne, kuma ba za su ci karo da duka wani umumu ba wanda zai zo misali ya ce wannan abin bai inganta ba.
Shi mai tafsirin Almanar yana so ya kawo mai kariya ne akan ya tabbatar da kalma ta amin ta tabbata. So amma mu za mu koma a cikin abin da ya shafi ruwayoyin mu ga su wane suka ruwaito ruwayoyin. Sannan kuma babu ko shakka yana da kyau makaranci su wane ne su waɗannan rijal ɗin, ruwat ɗin hadisin.
Na'am.
An gane ko? Yana da kyau makaranta wannan don mu iya kaucewa fadawa a cikin abin da yake ba daidai ba.
Na'am.
Saboda kenan idan mutum ya koma tafsirin Almanar cikin Suratul Fatiha a ƙarƙashin wato ihdinas siratal mustaqim, zai samu bayani akan shi yanda ya bayani shi mai tafsirin Almanar. Kuma mu ma in lokaci ya ba mu damar mu yi ishara, za mu yi ishara insha Allah.
Na'am.
Sai dai kuma kamar yadda na faɗa cewa mu a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, ruwayoyinmu sun hana mu akan cewa kalma ta amin a cikin sallah bai inganta a kawo ta ba. Saboda me? Saboda talaffuz ma da ita yakan sa sallah ta ɓaci.
To.
Idan ka ce misali amin, an gane ko, tunda yanzu mu kamar yadda muke gani cewa abin ya zama shi ma ruwan dare kamar sauran bahasussuka da suka gabata.
Suka gabata.
An gane ko, akwai abubuwa da yawa da aka cuccusa a cikin shi wannan addini din, wanda kuma yanzu in za ka yi mutane magana, in dai ba wanda yake wala Allah ko ɗalibin ilimi ba ne ko malami, zai iya fahimtar abin da kake magana. Amma kai tsaye wanda yake shi an ɗora shi akan abin da aka ɗora shi akai, zai wahala a lokaci guda ya karɓi abin da aka ce mishi wani abu ba daidai ba ne, saboda iyaye da kakanni haka aka zo aka ba akai.
Ga kuma sabo an saba.
Shi ɗin ne sabo, ahsantum, ga sabo ga kuma koyarwa da aka jima da shekaru ana tafi akai haka. So yanzu ka zo ka ce mutum wannan abun ba daidai ba ne ko ba addini ba, me ake cewa bid'a ce misali, za ga cewa to kuma ya ɗan kyamace ka. Amma in an yi sa'a da mutumin da yake ma'abucin wato ma'abucin karatu ne ko kuma ɗalibi ne ko malami ne, Ahsantum.
Ko mai ɗan leƙe-leƙe dai haka ko ya ne.
Sannan kuma shi ma ya zamanto bai da ta'assubanci.
Haka ne.
A lokacin da za ku yi mubahasa da shi ko za ku tattauna ta karatu, ya zamanto bai da ta'assubanci, ya zamanto zai saurare ka kuma zai bi abin da za ka yi bayani a kai. To in an samu wannan akan ci sa'a, sai zamanto wato ya fahimci cewa eh lalle waɗannan abubuwan da muka kasance muna ta yi a tun shekaru masu yawan gaske, lalle yanzu mun gano cewa biɗa ce. Saboda kenan mu a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, ruwayoyinmu sun tafi akan cewa in har mutum ya faɗi kalma ta amin a cikin sallah, to sallan shi za ta iya zaman mai cewa sallan shi ɓatacciya ce.
Wato kamar yayi magana kenan dai a sallah, kuma ba a magana a
Na'am, za mu zo mu kawo akan wannan insha Allah. Kamar yayi me ake cewa, kamar yayi magana ce wacce kuma magana ta a cikin sallah kaga tana ɓata sallah kamar yadda kuka faɗa akai yanzu. Sallah kenan yanzu akwai shimfiɗin da nake so in yi akai. Wannan shimfiɗa ɗin wala Allah zai zama ta tallafa mana akan shi tafiyan karatu ɗin akai. Na farko dai, a ita sallah, Malam Jamilu.
Na'am.
Idan mun koma a cikin karatu misali abin da ya shafi ɗan bahasi kaɗan. Ita sallah tana daga cikin wato al'amurra na ibada waɗanda suke at-tauqifiyya.
To.
Wato sallah ibada ce, amma ibadan wacce ake ce mata tawfiqiyya, ay tauqifiyya. Me yasa ake kiranta da tauqifiyya? Saboda me? Saboda wato ibada ɗin tana jiran ta ji abin da Allah ta'ala ya shar'anta ne sai a yi. Wanda kuma bai shar'anta ba, ba za a yi ba. Wato ibadan da take ba ta buƙatar cewa yanzu misali ka ce a'a to ainihin yanzu bari in ƙara wani abu a ciki. Tauƙifiya wato mauƙufa ce akan yanda kawai Allah yake da buƙatan abin ayi.
Wato inda aka tsayar da mutum kada ya ƙara gaba, kada ya motsa.
Ahsantum. Yanda Allah ta'ala ya umarci manzansa da cewa haka ya kamata a aikata, to haka ɗin za a aikata.
Ko haka yake so a yi.
Ko haka yake so misali a yi, to haka ɗin za a Hakan za a yi.
Hakan za a yi. Ba ƙari ba rage.
Babu ƙari babu rage. Wannan shine ibada wacce ake ce mata tauƙifiyya. Kuma wannan bai taƙaita ba kawai da mi da sallah, hatta azumi, an gane ko, da sauran abubuwa wanda suke na ibadat, kai hatta ma addu'a, an gane ko. Wato ba a baka daman cewa ka yi yanda ka ga dama ba, akwai yanda shari'a ta koya maka, to haka ake da buƙatan ka yi mi, ka bi yanda shari'a ta baka umarni akai, sai zamanto Ka iya faɗin abin da yake shine daidai.
Sai ya zama kayan abu wanda yake karɓaɓɓe mai inganci.
Ahsantum. Wato kamar yadda ku faɗa yanzu, ba zai bai zamanto mutum yanzu ya ƙara ko kuma ya rage. Da wata ibara ɗin, ba zai bai zamanto mutum wato ya daɗa ko kuma ya zamanto ya rage wani abu. In ka daɗa wani abu wanda yake shari'a bata baka damar da ka ƙara wannan abin ba a cikin sallah ko a cikin azumi ko a cikin misali wato alwala ko abin da ya kama da haka, to wannan ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata ɗin zai zamanto ɓatacce ne. An gane ko?
Na'am.
Kamar ba su da ya gabata na alwala, kaga akwai wasu abubuwa da aka cuccusa su a ciki, amma za ka cewa babu su insafan, wato manzo Allah bai zo mana bayani da su ba, amma an cuccusa su.
cuccusa su a Haka ne.
So wannan idan har mutum yana da imani akan cewa wannan abin da yake cikin alwala da ya aikata wanda ya ƙara ɗin nan, idan yana da imani akan cewa juzu'i ne, wani ɓangare ne na alwala misali, to zai ɓata mishi alwala. Kazalika idan yanzu wannan kalman ta amin, idan har mutum mai sallah ya yi imani da cewa juzu'i ne, wato ɓangare ne daga cikin abubuwan da suke da ake da buƙata aikata a cikin sallah, in har ya yi wannan imani din, to sallan shi ɓatacciya ce. Akwai musamaha za ta iya zuwa a nan gaba. Mece ce musamahan? Mutum ya karanta kalman amin amma ba da nufin cewa juzi'i ba ce, ba da nufin cewa ɓangare ce daga cikin ɓangarorin sallah, sannan kuma bai san cewa shari'a ta hana shi faɗin wannan kalman ta amin ba, to a wannan lokacin ba za a ce mishi sallan shi ɓatacciya ba ce ba.
Hana.
An gane ko? Saboda haka kenan.
Wato sai kamar an yi ganganci cikin lamarin kenan.
Ahsantum, ahsantum. Sai kaman da gangan ne mutum ya zo ya zama to aikata abin, kamar yadda ku faɗa yanzu, da ganganci misali. An gane ko? Saboda kenan dubaru ko wayo ko ina ganin ko haka ya kamata ko bari in birge Allah subhanahu wa ta'ala in ɗan ƙara wani abu, to ba zai yiwu ba ka ƙara wani abu a cikin sallah. Waɗansu ma za ga cewa a wurin wala dalin ɗin hadda wani salo suke yi. Wannan salon sai ga mutum ya haka gairul maghdubi, har sai ma ya kaɗa gaban shi, ƙirjinsa ya haka, gairul maghdubi alaihim wala dallin, haka waɗansu suke yi. Bal ma limamai, ba ma mamu ba, limamai masu jagorantar sallah zaka cewa sai sun yi wannan wani abun na wala dallin.
Rangaji ɗin haka.
An gane ko?
Sai kuma masallaci ya ɗauka. Duk waje
Sai ka ji an ce amin. Wato abin kai ka ce malam, wato wahayi aka yi manzo Muhammad dan Abdullah cewa a faɗi wannan kalma. Na'am, ina zuwa mahala, kada wani ya mana ganganci. Ina zuwa, duk na san hadisan da kuke so ku kawo mana akai. Wala Allah ya zamanto hadisan in sun kai kwara su kai kwara 15 ne, kuma kowanne mun san inda yake, kuma mun san rawi ɗinsa, kuma inda za mu yi bincike za mu gano hadisan da kuke cewa ingantattu ne, to da littattafanku suka tabbatar cewa rawi kaza da'ifi ne, ko rawi kaza misali da ya ruwaito wannan ruwayan ta kalma amin, to shi ko dai zamanto da'ifi, ko ya zamanto ba hafiz ba, ko ya zamanto ba a rubuta, mai ake cewa, ba a kafa hujja da hadisinsa. Mun san da ruwayoyin, kada ka yi mana garaje cewa ai akwai ruwaya a cikin kaza. Na san da ruwayoyin, kuma wanda yake ya jagoranci yawancin waɗannan ruwayoyin shine Abu Huraira. Kuma in ta kama za mu yi bayani akan wane ne Abu Huraira dangane da hadisai. An gane ko? Dan mu kawo muku tabbacin cewa waɗannan ruwayoyin guda 15 da ni bakin bincike na a cikin littattafan 'yan uwan ahli sunna da suka tabbatar, ruwaya 15 ce, kuma umdan ruwayan za mu faɗe ta. Wacce take ita ce tafi zama ingantacciyar ruwaya, wacce ake ce mata ingantacciya ɗin, ita ce za mu doka. Idan muka wato a matsayin ɗauke ta wato madugu a matsayin ta na wato jagoranta sauran ruwayoyi ɗin, to sauran ma za su faɗi ne.
Wato in ta zama wannan madugu ɗin, wato sai ya zama ita za ta doke waɗancan.
Na'am, saboda ya rusa ta kuma shikenan, tunda ita ce take mafi inganci a cikin ruwayoyin nasu.
Haka ne.
Ita ce mafi zama ingantacciya. Ita ce suka ce yanzu ai wannan sahiha ce. To idan muka ɗauke ta a matsayin cewa muka yi mata tahlili na karatu, idan ta yi warwas.
To sauran ruwayoyin zaman to sun yi shiru ne akai.
Cikin ruwan sanyi za a bi da
Eh, ba ma sai mun faɗe su duka baki ɗaya ba, ita ɗin muke so mu daka. Ba ina nufin duka ba, Malam Jamilu, na me ake cewa duka na dalili.
duka na Bahasi.
An gane ko? Idan muka dake to shikenan, sai zaman to sauran ruwayoyi sun yi ƙasa, sun yi sun yi ƙasa, saboda ba ingantattu ɗin ba ne ba, saboda mutanen da suke cikin ruwayoyin. Daga cikin mutanen da suke cikin ruwayoyin, wala alhada waɗanda muka yi ma ishara a cikin waɗansu bahasuka.
Bahasussukan baya. Wato kenan sun saba ko ina akwai
Sun saba, ahsantum, kowane ɓangare za ka same su.
Subhanallah.
An gane ko? To me yasa Ahsantum, sun kawo mutane al'umma.
Sun kawo al'umma annoba.
Yanzu gashi mutane in ka ce musu wato kalma ta amin, ka ce ba daidai ba ne ba, biɗa ce, za ga mutum ya ce maka to ai shi tunda aka haife sa haka kawai yake karatu kuma haka yake aikatawa, ya za ka zo ka ce mishi yanzu a dare ɗaya a ce kawai ka ce wai ba daidai ba ne ba?
Haka yake.
Sai mu dawo mu fara abin da nake so in yi naƙadi a kai. Na farko, Malam Jamilu, akwai abin da ake ce mishi wato asalin abu. Asalin abu shine cewa me? Shine cewa a yi sallah ba tare da kalman amin ba. Shine asalin mi? Addini. Asalin wato ibada wacce muka ce mata tauƙifiya. An gane ko? Saboda wato kaifiya ɗin aikata ita wannan sallah ɗin, da kuma hanyar da ake bi a aikata ita wannan sallah ɗin, da kuma yanda ya kamata a aikata ta, da lokacin da yake ya kamata a aikata shi, duk wannan wani al'amari ne wanda muna da buƙatan awwalan shari'a ta fara yi mana bayani a kai.
Kamar yadda shari'a ce ta farlanta mana.
Kamar yadda Ahsantum, kamar yadda shari'a din ce kamata me ake cewa ta yi mana bayani a cikin sauran hukunce hukunce ko abin da ya kama da haka. Saboda kenan bai halatta gare mu ba ko gare su ta kowace irin fuska ce ya zamanto mun rage wani abu daga cikin sallah ko kuma mun ƙara wani abu daga cikin sallah wanda zai sa har al'umma ta ginu akan wannan abin, har a ɗauke shi a matsayin cewa wannan abin sunna ce ta Manzo Muhammad Abdullah.
Subhanallah.
Ba mu da 'yancin wannan. Su ma 'yan uwan mu Ahlus sunna ba sa da 'yancin wannan, saboda wannan umur ne waɗanda suke ko tana cikin al'amuran da suke mai ake cewa tauƙifiya, mauqufa ce akan wato sai an jira mutane kada su yi sauri, kada su yi wato mai ake ce mishi zarbabi, su jira tukun har shari'a ta yi musu bayani ga yanda ake yin kaza, sannan kuma sai su aikata. Ba nasu ba ne su zo su ce yanzu in ka ce gairar maghdubi alaihim wala dallin, kawai sai kowa ce amin. Ba naku ba ne ku ƙara mana kalma ta amin a cikin sallah. Dalili, saboda ba kalman Allah subhanahu wa ta'ala ba ce ba, wannan magana ce. Na'am, akwai masu yin ishkali, wani zai mana ishkali ya ce to ai zikiri ne, an gane ko kuma addu'a ce, saboda suna dogaro da wannan kalma din wata aka da wannan ayar ta Alqur'ani wacce take cewa ihdinas siratal mustaqim. Kafin in ci gaba, Malam Jamilu, kar a manta umur ko ibada wacce take tauƙifiya, na yi bayani cewa ba ta taƙaita ba ne kawai da bahasin da muke akai. An gane ko? Ba ta taƙaita ba ne da sallah. Yanzu ta taimama, kana samun irin waɗannan abubuwan, kamar yadda na kawo misali a cikin alwala, a cikin azumi ɗin nan ma, wannan ma da ya wuce azumi na kwanan nan, za ka tarar da mutane suna sassaka abubuwan da shari'a ba ta yi bayani akan su ba, ta ce ba a aikata, amma mutane suna su ce wai su burge Allah ne, sai su sassaka abubuwa ciki wanda yake kuma ba shari'a ba ne ba. To kazalika wannan kalmar ta amin, faɗin ta ɗin nan, kamar yadda na ga wani hadisi kamar da makaranta ke cewa ai har sai ma sai shi kan shi masallacin ya girgiza da sautin mutane amin, ruwaya daga Abu Huraira.
Ya subhanallah.
Za mu faɗa a kai insha Allah azim. Wato har ma ana cewa ku yi ƙoƙari ku ce amin, saboda amin ɗinku ta yi daidai da ta mala'ika. Idan amin ɗinku ta yi daidai da ta mala'ika, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mutane zunubin da suka kasance suna aikatawa a kai. Wannan za mu kawo shi, Malam Jamilu. Ina so in tabbatarwa da su 'yan uwan mu ahli suna cewa ruwayoyin da za ku so ku kawo mana a kai, na san da su, na san da zaman su, na karanta su, kuma a kansu insha Allahul azim za mu yi bayani a kai.
Haka ne.
Wani abin da nake so in faɗa in ƙara shine a nan cewa Gaba ɗayansu al'ummar musulmi gabaki ɗayansu sun yi ittifaƙi, ba wai kawai 'yan Shi'a ba, hatta 'yan uwanmu Ahlus Sunna sun yi ittifaƙi akan cewa kalma ta amin ba juz'i ba ce ta sallah. Babu wani hadisi ƙwara ɗaya tilo daga 'yan uwanmu Ahlus Sunna wanda zai ce maka kalma ta amin juz'i ce daga cikin sallah. In akwai, muna buƙatan hadisin. In har akwai, muna buƙatan menene? Hadisin.
Sosan gaske.
A kawo mana. In kuma babu, to ban san ba ta ina suka samu damar kawo sauran hadisai da suka tabbatar da su a cikin littattafansu na cewa mutum ya faɗi amin, in har ya faɗe ta, wato in har ta yi aka yi sa'a ta dace ta da ta mala'iku, to za a gafarta mishi abin da ya gabata na laifi.
Ta dace da ta mala'iku
Ban san suka samu wannan ba, amma da ittifakan musulmi ne.
Cikin ruwaya suka samu.
To ruwayan daga wa? Shine muka ce za mu zo mu duba ruwayan.
Haka.
Duk dai ƙwarewar mutum da duk jur'ansa ba zai iya yi ba ya ce a'a, ai manzo Allah san da ya sallah ya ce amin, ko ya sa ta a cikin juz'i na amin. Za mu kawo ruwaya yanda siffar sallah ta Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam take. Kuma idan mun kawo ta, za ka cewa a cikin wannan sallan da ya sallata za ka samu cewa babu kalma ta mi? Ta amin. Bai ba mu umarni da mu ce kalma ta amin ba. Kuma ya yi sallan kuma gaban sahabbai, kuma sun tabbatar, har ma wani sahabi ya zo yana cewa mutane, ni na fi ku sanin yadda manzon Allah yake sallah. Abin ya ba su al'ajabi, suka ce to ta yaya za ka ce wato ka fi mu sanin yadda manzon Allah yake sallah, alhali mu muna tare da shi? Sai yake cewa to bari in siffanta maku yadda yake yin sallah. Da ya fara yin sallan tun daga farko har ƙarshe, suka zamanto ba wanda ya inkari.
Kuma a ciki ba ambata.
Suka ce lalle abin da ka yi ɗin nan daidai ne. Wato kaga me sun faɗa akai, da akwai ragi ko ƙari da ya zo yana yin wannan sallah ɗin, to da su waɗannan sahabbai ɗin sun ce masa menene?
Da sun masa gyara.
Da sun masa gyara, kamar yadda cikin bahasin mu ya gabata aka yi Mu'awiya ɗan Abu Sufyan menene?
sun tuhume shi akan ya bar wani abu. Gyara sosai.
Gyaran barin bismillah da ya a masallacin manzo na Madina, da ya zo yana jagoranta mutane sallah.
Sosan gaske.
To shi wannan shi ma sai zai kawo wannan sallah ɗin akai, sai suka ce mishi a duk abin da ka kawo daidai ne. Me yasa nake kawo wannan? Ina kawo a matsayin shimfiɗa ne fa yanzu.
Eh, lalle kan, kuma minti 1 gare mu za mu je hutu. insha Allah.
Ina kawo shimfiɗa ne ta duk abin da na faɗa misali. To na san da shi kuma zan kawo sa, kada a yi mana sauri, ba muna sauri bane ba. Bahasi ne wanda yake na istidlali, bahasi ne na dalili. Saboda ba muna sauri bane ba, ku biyo mu a hankula insha Allahul azim, har mu kai inda muke so mu kai. Idan Allah ta'ala ya samu kare bahasi din, ko muna cikin bahasi muka faɗo wani abu wanda ke ba shi ba ko ba daidai ba, kuna da yanci, kuna da hurriyan ku bugo mana waya ku ce inda ka faɗa abu kaza ba daidai bane ba. Mu kuma sai me ake cewa, sai mu sa hannu biyu mu karɓi wannan gyara ɗin, in har ya tabbata abin da kuka yi mana gyara akai gyaran ne. In kuma ba gyara bane, to sai mu ce muku to kuma ya kamata In kuma shubha ce sai mu warware muku ita wannan shubha ɗin akai.
In kuma shubha ce sai a warware ta. Sosan gaske.
Za mu tafi kamar da ke cewa hutu na rabin lokaci, in mun dawo zan dora insha Allah.
Haka ne. To malam, muna godiya sosan gaske.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar za mu je hutun takaitaccen lokaci, da fatan wato za ku ɗan jira mu sai mun dawo insha Allah. Kusan dai da yake dai kamar da yake kuna tare da mu a cikin wannan shiri din, watakila za a ɗan samu yar tangarɗa kaɗan, amma dai insha Allah yanzu nan ba da jima ba za mu je wannan hutu ɗin. Don haka da fatan za ku ɗan jirace mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa cikin wannan wato shiri na Hanya Madaidaiciya, kuma wanda a yau malam ya fara mana sabon maudu'i wanda yake magana akan bahasin amin a cikin sallah, inda kuma malam ya yi alkawarin zai wato gabatar da ruwayoyi da kuma a duba marwaitansu, wato rijal ɗin waɗannan ruwayoyi ɗin, a gani shin yaya lamarin waɗannan ruwayoyi suke, shin wannan al'amari ya inganta a musulunci ko yana da rauni. To dai da yake malam duk shi zai mana wannan bahasi, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu cikin wannan shiri ɗin. Akramakallah, kusan ina iya cewa kuna ta shimfiɗa akan ainihin shi wannan bahasi ɗin.
Na'am, muna shimfiɗa ne akan cewa Ittafaqal muslimun, wato musulmi sun yi ittifaqi, sun haɗu akan cewa kalma ta amin ba juz'i ba ce a cikin sallah. Idan kawai har ya zamanto ba juz'i ba ce, kenan al'aslu, abin da yake shine asali, rashin yin me? Amin Ahsantum.
Faɗin amin ɗin. Wato juz'i a nan ta yi kila wani mai kallon mu ba bai san ma'ana ba, to kamar tana nufin wani ɓangare kenan ko?
Ahsantum, malam Jamilu.
Ba wani ɓangare, wato ba ta daga cikin ɓangare daga cikin ɓangarorin sallah.
na Sallah, ahsantum. To baki ɗayan al'ummar musulmi, Shi'a da Sunna, mun yi ittifaqi akan cewa kalma ta amin ba juz'i bace a cikin, ba ɓangare bace a cikin Wato sallah.
sallah.
Idan ka har ya zamanto ba ɓangare bace a cikin sallah, to kaga ana shine muka ce menene al-aslu, menene?
Wato rashin faɗin.
Rashin, ahsantum, ahsantum. Wato asal in mun koma usul kenan. Asalin kenan sallah ya zamanto a yi ta ba tare da mi ba?
An ce amin ba.
Ba tare da an ce amin ba.
Wanda kusan za a faɗa su huɗu a sallah azhar ko la'asar.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. In kuma har ya zamanto an samu wani dalili khas, wani dalili keɓance da ya fito ya ce shi yana da dalili akan faɗin wannan, to sai mu gwama shi muga cewa wannan dalilin yaya yake tukun, mu karanci dalili ɗin. Idan mun karanta wannan dalili muga cewa bai da asali, to dole ya zamanto an yi mishi hukunci da cewa wannan abu menene? Biɗa ce.
Baƙo ne.
Kuma biɗa muharrama ma, biɗa muharrama, wato biɗan da take haramun ne a aikata ta.
Wacce take ɓata sallah ma.
Wa mubtila lis salat, ahsantum, wacce take bata sallah. Saboda me? Shi wancan dalilin da wani zai ce to ai ni yanzu ina da dalili, to wannan dalilin wanda kake da shi, wanda a matsayin ka zo da shi daga waje ne, za mu karanta shi magani. Idan har ya zamanto shi wannan dalilin da wanda yake daga waje muka cewa wato ingantaccen dalili ne, sai zamanto mai amfani da shi. In kuma ya zamanto ba ingantacce ba ne, sai mu da shi, sai mu warga shi a inda yake a cikin kwandon shara. Ya zamanto yanzu ba dalili ba. Saboda kenan asalin sallah shine a yi ta a kai inda ake cewa ghairul maghdubi alaihim waladdallin ba tare da an ce Amin ba.
amin ba. Kawai za a fara yi bismillah a fara sura.
Kawai za a yi bismillahir rahmanir rahim, a dora a faɗi wata suran da ake so a karanta misali. To sai waɗansu suka ce mana to ai addu'a ce. Wani ya ce mana ma, wani zai iskali ce to ai zikiri ne. Ko?
Haka.
Sai mu ce to ai ita kalma
Shi kuma zikiri da addu'a ba a hana su a cikin sallah ba.
La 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 la.
Ai, wai to zai kawo musu mafita ne.
Eh, in har muka ce zikiri ne, to ai muna da me? Zikiri a cikin wajibatus salat, yana daga cikin wajibatus salat gairar rukuni azzikir.
Haka ne.
Saboda ai muna da wajibatus salat rukuni, akwai wajibatus salat wanda suke ba rukuni ba ko?
Haka ne.
Yawa, to shi kaga azzikir, afwan, ni kuna ce azzikir, ba ina so in ce azzikir ba, alqira'a nake son faɗa. Ba azzikir nake son faɗi ba, ba azzikir nake son faɗi ba. Alqira'atu tana daga cikin wajibat waɗanda suke gairar rukuni. Saboda me? Saboda wani zai ce mana yanzu mana iskali, ya ce mana ai menene, zikiri ne ko addu'a ne ko? In kawo zikiri ne ko addu'a kenan babu laifi a wajen, sai mu ce a amin ba addu'a bace ba.
Ba kuma zikiri Kuma ba ƙira'a bace.
ba kuma zikiri bace ba. Sannan kuma Ba ƙira'a bace ba. Na'am, in an fassara kalman ta amin bi ma'ana istajib, to wannan kuma zai iya bada wata ma'ana, amma ba lafazin na amin ba din. Istajib ta'ani ma amin ta'ani ma istajib, amin tana nufin Allah ka karɓa. Ko? Idan ka tana nufin Allah ka karɓa,
Allah ka karɓi roƙonmu.
Ka karɓi roƙonmu ne, to kaga yanzu wannan addu'a ce ko?
Addu'a ce.
To mu kuma daga cikin abin da ya zo mana a cikin wato sallah, ba a ce mana makaranta addu'a a wannan wurin. Me aka ce mana? Ai ƙira'an Fatiha da aka ce a karanta, ƙira'a aka ce ai ko addu'a aka ce?
Fatiha Da sura aka ce ai a nan gurin.
Ahsantum. Me aka ce ai? Ƙira'a. Ƙira'a na karatu, ka karanta karatu daga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sarki kenan kaga bata daga cikin abin da ake ce mishi menene?
Ƙira'a.
Ƙira'a. In har ka zo ka ce man to ai kuma me ake cewa, ai ana nufin addu'a ne, sai mu ce idan ka haɗa addu'a da ƙira'a, kai imani akan cewa yanzu kana yin addu'a kana yin ƙira'a a lokaci guda, to sallan ka ta ɓaci.
To.
Na'am, saboda ƙira'a ce take wajibi, ba ƙira'a da addu'a ba tare, ko kuma ba kana yi bane a matsayin cewa addu'a ce kawai.
Idan ka yi a matsayin cewa addu'a ce, to daga cikin wajibobin sallah waɗanda suke shine akwai alƙira'a. Ita kuma alƙira'a, me ake cewa, ba addu'a ba ce ba, karatu aka ce kai, tilawa aka ce kai, ba cewa aka yi kai addu'a ba.
Kuma an ambata Fatiha da sura.
An gane ko? Ba cewa aka yi kai addu'a. In an ce kai addu'a ne, akwai mahallin da ake yin addu'a din akai, akwai mahallin, amma ba a lokacin da aka ce ba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Saboda shi mai iskali shi na cewa to ai an ce ihdinas siratal mustaqim. Wato kaga menene wurin?
Yayi kama da addu'a din tunda aya ce, amma dai
Na'am, wato ana cewa Allah ta'ala ka shiryar da mu zuwa tafarke wanda yake madaidaici.
Ya zama roƙo ne, addu'a ce.
Kana roƙo ne ko? To wai wannan sai ake cewa mi ihdinas siratal mustaqim, sai ake cewa mi wani mustaqim din?
Siratal ladina an'amta
Siratal ladina an'amta alaihim, sai aka ce mi ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
maghdubi
To wai tunda an yi wannan addu'an ne a can ƙarshe a ce mi amin.
Wato ya Allah istajib du'a'ana.
To kaga anan To kaga anan wannan kalmar ta amin ita ce iskalin da muke so mu kawo. Ita ce muka ce idan har ka ce ka faɗi ta a matsayin cewa addu'a ce kake, sai mu ce a nan wurin ba ana buƙatan kai addu'a bane, a nan ƙira'a aka ce kai. Idan kuma ka faɗi kalmar ta amin a matsayin cewa yanzu a lokaci guda kana addu'a, a lokaci guda kuma kana ƙira'a, to shine lokacin sallar mutum ta yi mi ta ɓaci. Idan kuma ya ce a'a, kawai addu'an ce ya ce amin, to shi ma sallar shi ta ɓaci. Saboda me? Saboda ya zo da abin da ba a ce ya yi ba sai ya yi.
Na'am.
Abin da yake daban me ake da abin da yake da burgewa shine gabaki ɗayan al'ummar musulmi ba wanda ya taɓa cewa me amin tana daga cikin juz'i na mi na sallah. Bal ma hatta kitabat da muke na alqur'ani, na Qur'ani mai girma, zaka ce aka ce bismillahir rahmanir rahim, a faɗi abin da yake shine mi, kawai sai a faɗi suran da ake so a rubuta.
Wato dai yanzu duk wanda zai buɗe Alƙur'anin shi zai duba zai ga cewa ƙarshen Fatiha ba inda aka rubuta amin.
Bayan da aka ce amin.
Na Qur'ani wato ba dai wani yanki ne na sura Fatiha ba.
Ahsantum, an gane ko? Ina kawo ta wannan, ina kawo wato me ake cewa janibobi ne daban-daban, ta yadda in na shiga karatu na kawo dalilai, ba sai kuma na dawo na ƙara me ake cewa ba bayani akan abin da nake magana akai.
Ka ƙara waɗannan bayanan ba.
Saboda wala Allah wani iskalin akan cewa to ai addu'a ce ake. Idan ko addu'a ce a nan wurin ce to mu a nan wurin yanzu aka ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, wannan sahih a sigan kana ganin addu'a ce, amma mu qira'a aka ce mi, saboda qira'a tana daga cikin wajibat ɗin sallah wanda suke gayar rukuni. An gane ko?
Haka ne.
Na'am. A nan saura kenan idan har ya zamanto mutum ya aikata wannan amin ɗin, kamar yadda na faɗa farkon zama cewa da nufin cewa juz'i ne na me, juz'i ne na wato ɓangare ne, yana da imani akan cewa amin ɓangare ne daga cikin wani ɓangarori na sallah. Idan da wannan ya karanta amin, to sallar shi ta ɓaci. Idan kuma ba da wannan manufa ɗin ba ya karanta, wala Allah ya karanta da mantuwa ne, ko kuma baya da imani akan cewa ɓangare ce daga cikin ɓangarorin sallah, to wannan ba za a ci mishi sallar shi ta ɓaci ba akai.
Sallah.
An gane ko?
Wato bacin sallah ɗin akwai sharuɗa tattare da
Yana da sharuɗa. Sharuɗa ya zama to me yayi imani a cewa me ake cewa juz'i ne na ɓangare na me ake cewa na A cikin sallah.
A cikin sallah.
Kamar yadda muna da wannan an katana a kiran sallah, wanda yake shi ma bahasi ne mai zaman kansa, zai zo mana ai. Muna da wannan a cikin kiran sallah. Mu ma mukan ce duk wanda yake faɗa a cikin kiran sallah, misali tunda waɗansu suna ma kiran sallah iskali cewa ashhadu anna aliyan waliyullah, in shi suna faɗa. Mu ma a makarantar mu ba ma imani da cewa ashhadu anna aliyan waliyullah ɗin nan, ashhadu anna aliyan Waliyullah baya daga cikin me ake cewa juz'i na wato azan na kiran sallah.
Waliyullah.
Ba ma imani da cewa juz'i ne, wani ɓangare ne. An gane ko? To wannan ita ma amin din kwata kwata ma ba a so wai a faɗe ta. Mu can in mun faɗa akwai dalili, to amma nan a cikin sallah ba ma a buƙatan kwata kwata ma a faɗi kalmar amin. A makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam haka ruwayoyi suka zo mana. Mu ma kuma muna da ruwayoyin daga iyalan gidan manzo waɗanda suka ce kada ku ce amin. Akwai abin da ake faɗa in an zo amin ɗin a maimakin shi amin ɗin. Suwa suka faɗa mana wannan? Ahlul Bait alaihi salam. Su wane ne Ahlul Bait? Yanzu shine abin da ka faɗa akai. Su ne waɗanda manzo ya ce ayi mi ayi riko da su. Malam Jamilu, kafin in yi nisa, bari in yi ƙoƙari in kawo mana ruwaya wacce take ita ce wacce nake ce muku, wato kusan zan iya cewa ruwayoyi ne masu yawa amma a waje ɗaya.
Za su iya kai ruwaya biyu ko uku, amma a waje ɗaya.
A dunkule a guri guda.
A dunkule a cikin tafsirin da na fara bayani akai.
Almanar kenan ko?
Almanar. Saboda me? Saboda ya zamanto an riƙe ruwayan kuma a kan ta ne muke so mu tafi. In har dama ta bayar mu ƙaro waɗansu ruwayoyin, to za mu ƙaro. Amma wannan ita ce muke so mu kawo, sannan kuma mu lalubo mutanen da suke su ne suka ruwaito mana waɗannan ruwayoyi ɗin, mu ga menene mawƙifinsu, menene matsayarsu a wurin 'yan uwanmu, a wurin malamai waɗanda suke na rijal a makaranta ta 'yan uwanmu Ahlus sunna. Idan sun yabe su, mu zo mu ce ga abin da yaban da suka yi musu. Idan kuma misali sun aibata su, sun ce ba mutane ba ne da ya kamata a dogara da su, kuma mu zo mu faɗa wa duniya, duniya ta gani, ta yadda ba za ta iya riko da mutanen da za su kawo ruwayan take mai rauni ba kuma su ce daga manzan Allah. Dai zama tuna sun kuɓuta daga addinin su. A nan tare ina da littafi mai suna Tafsirul Qur'an al-Karim, Tafsirul Qur'an al-Karim, wanda aka fi mishi suna da cewa Tafsirul Manar na Muhammad Rashid. Ma'arufi ne, wato malami ne wanda yake ma'arufi, an gane ko, kuma bawahabi ne, ko in ce basalafi ne. Almutawaffa, ya yi wafati a shekarar 300 da afwan 1354, inda aka yada shi wannan littafi din Alhai'atu Almisriyatu Al'amatu lil Kitab. Misr ne. A shekarar nashar ɗin shekara ta 1990, wato na miladiya. Juz'i 12 ne. A cikin juz'i na ɗaya za mu faɗi shi wannan bayani ɗin. In kuma kana buƙatan wani juz'i, wani a ina ne, shine cika juz'i na farko, wato me ake cewa, ƙarƙashin ihdinas siratal mustaqim, kai muraja'a.
Wato ba buƙatar a haska mana shi kamar da aka saba.
Na'am. Saboda a cikin Fatiha ne na kawo wannan, cikin Fatiha ne, ga mai buƙata shi na iya koma ka wannan. Almuhimmi na faɗi littafin ne sai da mutum mai buƙata.
Sunan Tafsirul Manar ba?
Eh, Tafsirul Manar. Saboda kenan yana da muhimmanci zamanto an yi muraja'an shi littafi din, saboda ko ba komai za a ga ruwayoyin da muke so mu yi dogara da su a matsayin su ne ruwayoyin da ƴan uwan ahli sunna suka dogara da su, har suna cewa ma ka ce amin din da suke ba mutane umarni akai. To waɗannan ruwayoyin, insha Allahul azim, za mu bi ruwat din, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu tabbatar wa masu kallon mu ga matsayinsu a duniya, kuma matsayin nasu ba ma wai mu a mahangan mu ba, a mahangan yan uwan mu ahli sunna. Malam Jamilu, in ina da lokaci ana iya nuna mana shi, ko in ce ana iya haskaka mana wannan matani din.
Na'am, akwai lokaci, malam.
Na'am.
Minti 10 zuwa 12 haka.
Yana cewa at-ta'aminu ba'dal fatihati. Ban san ba ko.
Eh, an haska shi.
Na'am. At-ta'aminu ba'dal fatihati, wannan a cikin tafsirin ne na shi Almanar.
Na'am.
A ƙarƙashin sura ta suratul Fatiha, an gane ko, shina cewa me? Shina cewa an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala idza ammana al-imamu fa aminu fa inna man wafaqa ta'aminuhu ta'aminal mala'ikati, yake cewa mi?
Gufira lahu.
Gufira, ahsantum, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yake cewa daga ruwaya ce daga Abu Huraira, shi kuma yana cewa daga manzan Allah. Za mu zo sai mu bayani akan wannan Abu Huraira din, dan mutane su san wannan ruwayan tashi ya take. Za mu yi bayani akan Abu Huraira.
Abinda malamai suka ce akan
Akan sa a taƙaice, ba wai dukkan Abu Huraira ba, saboda in za mu yi magana akan shi, masha Allah.
Shi ma kan shi wani.
Wa Malam Jamil, a daina magana ana ai inda za mu kuma ba wai kace mu muka faɗi wannan ba, a su ƴan uwan mu Ahlus sunna din suka faɗa, suka rubuta, sun yi magana mai yawan gaske a kansa. Duk da yake cewa me ake cewa, ya rubuta ruwayoyi masha Allah wajen 5,000 da wani abu wanda na sa a cikin wani littafi, an gane ko? Duk da ke ba za mu so mu shiga cikin wato wannan bahasi ba, amma insha Allah.
Wato tunda dama, Tunda kamar yana da alaƙa da
Na da alaƙa da ba san to me yake cewa Abu Hurairah yana cewa idza ammana al-imamu, idan liman wanda yake jagorantar mutane sallah ya ce amin, to yake cewa fa aminu, kuma mamu kuma ku ce mi amin. Wannan ina karanta maka ruwayan yan uwan ahli sunna ce.
Ruwaya Abu Huraira.
Ruwayan Abu Hurairah a cikin littafi na Tafsir al-Manar. Fa inna man wafaqa ta'aminuhu, wanda amin ɗinsa ta dace, ta yi daidai da ta'amina ta mala'ika, to gufira lahu, Za a yi masa me?
An yafe masa zunubansa.
Za a wato an yafe masa zunubansa. To Malam Jamilu, kafin dan gusa zan yi maka tambaya. Mala'ika shi ma da ma yana sallah ne? Ma'ana shi ma na yin sallah?
Irin wannan da wanda muke yi, shi ba takalifi akan shi.
A to an ce dan ta mala'ika, ban san ba kowane lokaci ne, ma'ana ko duk sanda ma mala'ika ce mutane amin, za a iya karbawa.
A tayu kamar ko hadisi yana ƙoƙarin nuna mana cewa duk lokacin da liman ya gama karanta Fatiha, tunda mala'iku za su ce amin, suna fatan Allah ya amshi wannan.
akwai mala'iku, To shine Da mun so mai iskali ne.
wannan addu'a ɗin.
An gane ko? Wafaka ta aminuhu ma za ta amina mala'ika. Idan har amin din liman da mamu an yi sa'a ta dace da irin amin din mala'ika, to za a yi wa shi wannan mamu din da me ake cewa da liman din gafara ma taqaddama min zambihi, na laifukan da nashi laifukan sa suka gabata akai. Daga nan yake cewa wa qala Ibn Shihab kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul amin. Yace manzon Allah ya kasance yana cewa amin. Za mu zo mu bibiya wannan hadisan, za mu zo insha Allah mu yi musu fiɗa, za mu yi musu fiɗa, za mu yi musu wato i'rab. Yake cewa a rawahul jama'a, jama'a suka rawaito shi wannan hadisin, illa anna Tirmiziya lam yadhkur qawl Ibn Shihab. Sai da Tirmizi bai faɗi wannan maganan ba ta shi wato Ibn Shihab. Wa fi riwayatin, ya ce a cikin wata riwayan, iz qala al Imamu idza qala Imamu, afwan, idza qala al Imamu غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا, sai ku ce amin, fa innal mala'ikata taqul amin wa innal imama yaqul amin, faman wafaqa ta'aminuhu ta'amin al mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yake cewa rawahu Ahmad wa Nisa'i.
Wannan sa'i.
An gane ko? Yake cewa na'am, yake cewa manzon Allah ya kasance shi na cewa amin. Yace wannan hadisin jama'a sun rawaito shi, sai dai Turmizi bai ambaci faɗan ita Ibn Shihab ba. Daga nan yake cewa kuma a cikin wata ruwaya ta daban yana cewa idan Imam liman kenan ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, to ku kuma mu sai ku ce mi? Amin. Saboda me? Saboda mala'ika shi ma shi na cewa mi? Amin. Fa innal mala'ikata taqulu, shi ma menene? Amin. Wa innal imama yaqul amin. Da liman da mala'iku da mamu duk suna cewa menene?
Suna cewa amin.
Yake cewa duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'ika, to za a yi mishi gafaran zunubansa na abin da ya gabata na laifuffukansa. Ce wannan Ahmad da Annisa'i sun rawaito wannan shi hadisi ɗin. Kaga wajen hadisi na nawa kenan? Na huɗu za mu iya cewa.
Haka ne.
Ko na uku, afuwan.
Na uku ne, na uku ne.
Na uku.
Sosai.
Yake cewa wa an Abi Hurairata, kuma ya kawo wani hadisin da yanzu, qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza tala ghayr al-maghdubi alaihim waladdallin qala amin. Manzo Allah ya kasance idan wato ya karanta ihdinas siratal mustaqim zuwa ghayril maghdubi, to yakan ce menene? Yakan ce amin ne. An gane ko? Hatta yasma'a man yalihi min as-saff al-awwal, har ma wanda yake wato bayan manzo Allah yana sallah din, waɗanda suke akan sahu na farko sukan ji wannan amin ɗin ta shi Manzo Muhammad dan Abdullah a lokacin da yake faɗar ta akai. Yake cewa rawahu Abu Dawuda wa Ibn Majah. Yake cewa wannan hadisin Abu Dawuda ya rawaito shi da kuma Ibn Majah. An gane ko? Sai kenan kaga yanzu mun samu ruwaya ta nawa kenan? Ta huɗu.
Mun samu ruwaya ta huɗu.
Yake cewa hatta yasma'aha Ahlus saffil awwal famadha fayartajja bihal masjidu. Yake cewa idan suka ce amin su ahalis wannan, me ake cewa?
Wato lokacin da liman ya faɗa, su ma sai mamu suka faɗa.
Na'am, suka faɗa. Yake cewa har sai wato waɗanda suke akan sahu na farko sun yi me suka, me ake cewa, sun ji ita wannan amin ɗin ta liman, ta wato da Manzo Muhammad dan Abdullah. Yake cewa kuma a wannan lokacin da wannan amin ɗin fayartajja bihal masjid, da wannan amin ɗin shi zaka cewa masallaci ya ɗauki me? Ya ɗauki kuwa sosai ta amin.
Ya ɗauki gunji.
Na'am, ahsantum, ya ɗauki gunji. Yake cewa wa an Wa'ilin, wannan Wa'il ɗin shi ma mun taɓa faɗansa, za mu zo mu yi bayani akan shi. Wa an Wa'il ibn Hujr, yake cewa daga Wa'il, kaga ruwaya ta biyar kenan. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qara'a ghayr al-maghdubi alaihim wala dallin. Wa'il dan Hujr yake cewa na ji manzon Allah ya karanta Ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqala amin. Sai manzon Allah ya ce amin. Yamuddu biha sautahu, yana wato jan sautinsa, jan muryansa akan wajen faɗan amin ɗin. Shi yasa ma yanzu zaka samu tana cewa amin. An gane ko?
Na'am.
Wato i'tiqad ko ce ta'assi da abin da manzon Allah ya, tunda shi ma yana cewa yamuddu biha sautahu, shi manzon Allah din kenan.
Na'am.
Yake cewa wannan hadisin rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa Tirmidhi. Waɗannan kusan su ne hadisai guda biyar da zan iya kawowa a farkon wannan zama ɗin. In ta kama in ƙaro muku hadisan to zan ƙaro, amma waɗannan su ne kusan madugan, ko in ce madugu ko kwagga ko na gaba-gaba hadisan da suke a matsayin ingantattu a wurin su 'yan uwan ahli sunna, cewa waɗannan hadisan sahihai ne. Za mu dawo mu ga cewa hadisan nan sahihai ne ko ba sahihai ba ne ba. Ku riƙe da kyau. Waɗannan hadisan su ne suka ce mana hadisai ne ingantattu. Hadisi ne ko in ce hadisai ne ingantattu waɗanda ba sa da komai, da su suka tabbatar akan cewa wai manzan Allah yana cewa amin.
Ingantattu.
Wannan za mu ga cewa hadisan ingantattu ne, sahihai ne ko ba sahihai ba ne ba. Ba a yanzu ba, ku biyo mu a hankula insha Allahul azim.
Wato ba gaggawa dai.
Babu sauri. Za mu zo, hadisin yana nan ba zai guje. Mai buƙata na faɗi bayani cikin tafsir na Almanar a ƙarƙashin wato kalma ta ihdina siratal mustaqim ya kawo wannan ruwayan, balma akwai ƙari.
Wato a ƙarshen surar Fatiha dai.
Jazakumullahu khairan. Na'am, a can har ya kawo ruwayan mu, shi mai tafsir na Almanar ya kawo ruwayan shi, yana cewa wato akwai ruwaya wacce take a mahanga ta waɗanda suke bin itra, kamar yadda ya faɗa. Waɗanda suke bin itra sun ce wannan abun bid'a ne, ya faɗa, amma ban kawo ta ba saboda bata shafe mu ba a yanzu.
Sai a nan gaba.
In ta kama a nan gaba sai mu ɗauko kuma ƙara muku. Amma ga wanda zai buƙaci tafsirin yayi muraja'a zai ga waccan ruwayan wanda nake magana yanzu a yanzu, inda shi mai Almanar ya faɗi wato cewa akwai wato Almahadi wanda ya rawaito ruwaya daga itra cewa kalma ta amin bid'a ce. An gane ko? Saboda kenan za mu zo mu karanta su waɗannan ruwayoyi ɗin. Na farkonsa kafin mu karanta wato me ake cewa sanadin ruwayan, mu bi kifa aqul, mu bi su rijal ɗin na su waɗanda suka rawaito hadisin. Za mu fara yin magana kan abin da ya shafi shi kan kansa, shi Abu Huraira ɗin.
Shi Madugu ɗin wanda ya rawaito ruwayar kai tsaye.
Ahsantum. Za mu yi maganganu a kansa amma a taƙaice. An gane ko?
A taƙaice sosai, tabbas.
Ba wai za mu faɗaɗa bahasi ba ne a kansa, saboda ba muna bahasinsa ba ne ba akai.
Saboda In a ce za a yi magana ne akan Abu Hurairah, kaga tarihi za a ɗauko kuma yana jalasosi ne za a yi ba iyaka.
Masha Allah, jalasat ne Malam Jamilu. Jalasat ne. An gane ko?
Maganganun malamai da sauran maganganun sahabbai ma 'yan uwansa.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Maganganu ne masu yawa Malam Jamilu akan
Kuma kaga malam da yake yanayin lokaci din an fara magana sai kaga tafiya ta tafi.
Na'am, saura minti nawa?
Yanzu haka minti 2 da ɗan rabi haka.
A kawai yanzu minti 2 gare ni?
Lalle dai kam, sannan mu je hutu mu dawo.
To To almuhim zan insha Allah zan takaita bayani insha Allah.
Haka.
Idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba sai zaman to muhimmi, sai zaman to mun dora daga inda muka tsaya.
Sosai.
Wannan kusan dai ruwayoyin su muke sai zaman to kun riƙe su a matsayin shimfiɗa, kuma kar ku ce mana ba mu gansu ba, shi yasa ma muka kawo muku ruwayoyin wasu daga ciki, kuma daga cikin littattafanku, ba wai don ba mu san ko don ba mu san da zaman su ruwayoyin ba ne, mun san su, mun karanta su gabaki ɗaya, mun tattara ruwayoyin, mun san cewa ruwaya nawa ce wacce take magana ka abin da shafi kalma ta me amin. Malam Jamilu, mun san ruwayoyin.
Na'am.
Shi yasa ma muka fara kawo muku biyar na farkon gaba waɗanda suka fi inganci ɗin, sai zaman to mun biyo kuma da munakasha da naƙadi kan su ruwayoyin da su waɗanda suka ruwaito ruwayoyin, musamman ma shi wanda yake shi ya ce daga manzan Allah ne, shi Abu Huraira.
wanda suka fi kowaɗanne
Sannan kuma sai mu bi waɗanda suke mai ake cewa silsilan kaiwa gare su, muga cewa su ma su wane ne waɗannan mutane ɗin. In ya so sai ku yi wa kanku hukunci cewa to yanzu idan ruwaya bata inganta ba, me hukuncin amfani ko aiki da waɗannan ruwayoyi ɗin kenan?
Lalle dai kam.
Tunda yanzu ga su ruwayoyi ne sun tabbata a cikin littattafai naku kuma. To idan kuma a cikin littattafan kuɗin muka kawo muku waɗanda suka kuma ce wannan mutanen ba abin a dogara da su ba ne, to ban san kuma me za ku faɗa akai.
Amma kuma ba ingantattu ba. Ba abin a karɓi hadisansu ba ne.
Ba abin a karɓi hadisan su ba ne ba, to ban san ba me za ku faɗa akai. Saboda kenan a biyo mu a hankula, a biyo mu sannan a hankula, insha Allah azim za mu ɗauki waɗannan hadisan mu muku bayani. Kuma idan mun ƙare bayani akan hadisan su ƴan uwan mu Ahlus sunna tare da munakashan su, tare da tattaunawa, to kuma mu sai mu kawo namu su ruwayoyin.
Da suka kore mana cewa kada ku ce amin idan kun kai ihdina siratal mustaqim. Duk da yake wasu mutane kan cewa ihdina, kamar yanzu musamman ka san idan mutum yana so a ce ya iya karatu, sai ka ji ya maimakon ya ce ihdina tunda ha'un ne, amma saboda sai mutum yana so ya yi sauti mai daɗi wanda ko da Allah ba haka yake so ba, sai ya ce ihdina sira kawai, sai dan sauti wanda dan ƙarami, Malam Jamilu, an gane ko?
Kamar wata yanga haka ko
Eh, wato kaman kwarewa ce wajen kira'a. Ba a birge Allah da abin da Allah ta'ala ake cewa bai ba da umarni akai ba. Ana birge Allah ne a inda ya ce a yi. Ganin cewa kai ya kamata ka ce amin ko da wani salo ko da wani rangwaɗi ko da wani ɗaga kai ko da wani waiwaye da sauransu, to wannan duk ba birge Allah ba ne ba. Ita sallah ba wani birgewa a ciki. Sallah kankantar da kai ne ake yi.
Haka ne.
Sallah tawadu'u ne. Sallah turmuza goshi ne ake da hanci a mai ake cewa a gaban zatin Allah subhanahu wataala, dan mutum ya san cewa shi ba komai ba ne ba.
Kuma akwai burgewa ma, sai ya zama wannan din shine burgewa.
Wannan sujudan ka murza hancinka a ƙasa, ka murza hancinka, mai ake cewa, ka kankanta da cewa kai ba komai ba ne ba, Shine burge Allah.
Wannan Goshinka.
Amma ka yi mana amin da rangwadi ko da waiwaye ko da wani rawa ko da abin da ya kamata ko da wani nau'i.
Ko da nau'i na gunji gaba ɗaya masallaci ya ɗauka.
Ahsantu, na cewa duk sai masallaci ya ji, mu ba mu san wannan ba. An gane ko?
To insha Allah, ga wata malam, bari mu dan dakatar da ku ku dan huta kaɗan.
To la ba Insha Allah wal azim.
Ku ɗan sha ruwa in so.
Wannan dai kawo muqaddima ce, kawo tamhidi ne, kuma mun kawo hadisi, kuma za mu hawa kansa insha Allah wal azim.
To Allah ya saka da alheri.
Insha Allah, afwan.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwa za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda bisa al'ada idan an dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma ku ɗan jira mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka, mune muku maraba da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, inda kuma kamar yanzu mun zo lokacin da za ku tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar kiran waya ko kuma turo saƙonni. To yanzu dai da yake akwai saƙonni a gabana, zan fara da su kafin mu ji daga gare ku. Wannan bawan Allah yake cewa masha Allah, Allah shi ba da zaman lafiya, Allah kuma ya ƙato mana jagora sai Zakzaky. Saƙon da ya fito ne daga Malam Mahmud Bakori. To bayan shi akwai wannan saƙon, shi kuma yake cewa to shi yana buƙatar a tura mashi wani abu ne, ina gaba buƙatar sai na karanta saƙonsa. Saƙon nan na gaba shi ma kamar ya turo ma da wasu hotuna ne, don haka ba ma batun a karanta ba ne ba. To yanzu haka muna da baƙo. Assalamu alaikum Malam Umar Badarawa, da fatan an wuni lafiya.
Barka da sallah.
Yawa, barka da sallah, mune muku barka da sallah, da fatan Allah ya maimaita mana.
Malam Umar, barka da sallah, da fatan an sallah lafiya.
Barka da sallah.
Yawa.
Allah ta'ala ya maimaita mana.
Malam yana amsa, yana ji, yana cewa da fatan Allah ya maimaita mana.
Ahsantum.
Malam, kun ce mana kablu babu kyau, mun bari. Yanzu ko kun ce amin ba kyau, mun bari. Yaya ne anya kuwa, yaya ne abubuwan suke ta tafiya haka, Malam Muhammad Ali?
Na'am.
To ba da yake ba ni na faɗa ba ne, manzo ne ke faɗa.
Sun ce yanzu amin din ma babu kyau. Amma ana ce amin Allah ya amshi addu'ar mu na sallah. Ko kun ce yanzu shi ma babu kyau, Malam Muhammad Ali.
To ai da yake bahasi ne.
Yaya abin yake?
Bahasi ne kuma zai biyo ta kai insha Allah.
Na'am, da yake kuma ba da gare ni bane ba wannan.
A hankali
Ahsantum. Malam Umar.
Maganganu ne na malamai za a bayani da sauransu, ruwayoyi ne za a bi ta kansu kuma insha Allah.
Malam Muhammad, mu dai muna nan muna bin ku a hankali insha Allah rabbi.
To insha Allah muna godiya sosai, Malam Umar, muna godiya sosai.
Malam Muhammad, A tashi lafiya.
Ahsantum.
Insha Allah, Allah ba mu alheri.
Ahsantum.
Masha Allah, muna godiya sosai. To akwai saƙonni da a gabana haka, da haka zan koma gare su. Wannan bawan Allah yake cewa salam alwilaya, ina jin daɗin kamar ina ga yana so ya ce yana jin daɗin shirye-shirye ne, sai ce ina jin daɗin ku.
To masha Allah.
To yanzu haka muna da wani bako ɗin akan layi. Assalamu alaikum.
Salam.
Yawa, da fatan an wuni lafiya. Ko za mu ji sunan bakon namu?
Sunana Hamza Ibrahim Muhammad.
Malam Hamza Ibrahim Muhammad, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
Muna muku fatan alkhairi.
To masha Allah, muna godiya sosai.
A maganar wannan da ake akan magana ta cewa amin a cikin sallah.
Na'am.
To kamar yadda shi malam yake ta magana, ni ban ji ya kawo wasu hujjoji waɗanda za su gamsar da mu, ni kamar ni dai da nake sauraro nake kallo yanzu.
Na'am. Na'am.
Sai nake jin bana ban samu gamsa ba, saboda babu wata hujja ta hadisi ko ta aya da ta kawo wannan abin. Ko dai mu jira tukunna mu bi mu ji, muna jiran mu ga yadda Yadda zai fassara ko kuma yadda zai kawo abubuwan da jama'a masu kallo za su gamsu.
Ahsantum.
Haka ne.
Ahsantum.
Kamar yadda ka faɗa ɗin haka ne cewa da yake wannan shi maudu'in yau ne zaman farko, kuma insha Allah duk ranar Litinin kamar irin wannan lokaci ɗin, wato misalin 9:30 kenan a Najeriya da Niger, zai zama a Ghana 8:30, to za a ci gaba da gabatarwa a hankali a hankali duk waɗannan hujjoji ɗin dukan gabaki ɗin zai bayyanar da su in Allah su yarda.
Ahsantum. Ya yi kyau sosai.
To madalla, a huta lafiya.
Mun gode sosai.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Mun gode sosai.
To yanzu haka muna tare da Malam Haruna.
Ahsantum.
Assalamu alaikum. To kamar mun rasa Malam Haruna, idan yana jin mu ko kuma idan yana kallon mu, da Allah sai a sake jaraba mu. To yanzu haka kuma muna tare da wani bako ɗin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa Jamilu, barka da sallah.
Yawa, da fata an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, kana tare da Isa Muhammad daga Potiskum.
To Malam Isa Muhammad Potiskum, mune muku maraba.
Ina wa Malam Muhammad Ali barka da sallah. Allah ya saka masa da alheri.
To masha Allah, muna godiya sosai, barkanku da sallah.
Ilahi amin. To kaji Malam yana godiya.
Malam, muna godiya da wannan farkar da mutane da ake yi da seta mutane da ake akan daidai, kuma Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa al'umma in sun ji su ringa kira, in ba su fahimta ba, kamar yadda bawan Allah nan ya kira ya a fahimtar da shi, ana sa an fahimtar da shi din ya fahimta, kar ya kiyarda.
Ilahi ajib.
Saboda matsala ne ka ji gaskiya kuma a gaya ma ka ki amfani da ita. Ana sa in an gaya masa amfani da shi, kuma duk wanda ya ji ana sa ya jiyar da wanda bai ji ba, kuma Allah ya sa ya amfani da shi. Allah ya taimaki mutane, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi.
To ilahi amin.
Allah ya taimake mu.
Ilahi ajib ya Allah.
Na gode.
To mun gode sosai Malam Isa, Allah saka da alheri.
Muna godiya sosai. Mun gode.
Mun gode ƙwarai. To masha Allah, sai an jima. Malam Murtala ya wuri, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To muna yi muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Allah ya ta Malam Jamilu, ina sauri, ina gajiya.
Alhamdulillah, an wuni lafiya.
To masha Allah, lafiya lau Malam Jamilu.
To masha Allah.
Ina gaida Hujjatullahi Malam Ali.
Masha Allah, muna godiya sosai.
To Malam Muhammad Ali yana godiya.
Gafarta malam.
Lallai karatu gaskiya alhamdulillah, karatu ya yi daɗi wallahi, mun gode, Allah saka da Allah ƙara hasken ilimi.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Eh malam, Ubangiji Allah ya ƙara budi, Allah ba su lafiya.
Ilahi amin.
Ilahi ajib ya Allah, muna godiya.
Insha Allah, kuma muna neman taimako addu'a Ubangiji Allah to mana malamin Malam Sani Matawalle da shi.
To.
To kamar maganar ta yanke na ji.
Da addu'a mana Ali, da Allah a taimaka mana da addu'a mana.
To, insha Allah.
Allah kwato mana su Malam Sani Matawalle.
To ilahi amin. Insha Allah.
To Allah ya gaggauta fito da shi.
Kuma muna bara taku muna bara addu'o'in naku insha Allah. Allah saka da alheri. To yanzu haka kuma assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bakon namu yana ji kuwa?
Assalamu alaikum.
Yawa, alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An wuni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ko za a rage sautin talabijin?
Ina miƙa gaisuwa ga Hujjatul Islam Malam Ali.
To Malam Muhammad Ali yana ji.
To masha Allah malam, muna godiya sosai.
Lallai karatu yana yin kyau sosai fa, mun gode. Eh, ana ji, ina magana wasu.
Eh, ya kamata a rage sautin talabijin ne sai ya zama ta kan waya kawai ake sauraron mu.
Ina jin ku sosai sosai. To bara in rage biyu. Bara in rage.
Yawwa to.
Eh. Eh, lallai Rabi, suna na Rabi'u Musa, tunda ban faɗi sunan na ba.
Yawa Eh, lalle kan Malam Rabi'u Musa. To Malam Rabi'u Musa, mune muku barka sosai.
To, Malam Rabi'u, muna godiya
Rijiyar Lemo.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Allah ta'ala ya saka wa malamai da alkhairi.
Ilahi amin. Mun gode sosai.
Allah kuma ya ƙara hasken makaranta. Allah ta'ala kuma ya gaggauta kwato mana jagoran mu sai tafi zuhullahi.
Ilahi. Ilahi
Ilahi amin.
Lalle ya rage ga sauran al'umman musulmi, wanda ya ji gaskiya ya daure dai ya yi amfani da ita. Domin shine amfanin sauraron abu. Yawa, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Gaskiya ne.
Na gode, kuma ina muku barka da sallah.
Ilahi amin. To masha Allah.
Sannan akwai wani Hamza Nuhu, ina da shi da Hassan Alai suka Rijiyar Lemo ke. Ba na jin su mai kwana biyu. Allah saka muku da alkhairi. Na gode da
To mun gode sosan gaskiya. Allah saka da alheri.
Masha Allah.
Na gode.
Mun gode ƙwarai.
Tashi lafiya.
Allah ba mu alheri. Malam Abubakar Azare, assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa Malam Abubakar Azare, muna fatan zai sake jaraba, muna godiya. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Ko za mu ji sunan bakon namu?
Malam Jamilu, suna na Muhammadu Lawali daga nan Wawa ta Kainji.
To Malam Muhammadu Lawali, mune muku barka da fatan an wuni lafiya.
Almajiri da lafiya kalau, Malam Jamilu.
To masha Allah.
To Allah ka gaida min da Hujjatul Islam wal Muslimin.
Na'am. Malam yana jin gaisuwarka.
Muna godiya.
Ina gaida Malam Muhammad Ali.
To.
To masha Allah, muna godiya.
Kuma ina yi mai barka da sallah.
To malam, da fatan kuma kun yi sallah lafiya.
Allah ta'ala shi yi albarka ya saka ma da aljanna firdaus.
Ilahi ajibi ya Allah.
Allah ta'ala shi ƙara hasken ilimi.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya sakanka muku da alheri baki ɗaya.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Kuma ina roƙon Allah, Allah ta'ala shi ƙara ɗaukaka ku don darajar Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ilahi ajibi ya Allah, tare da mu da ku gabaki ɗaya.
Kare ku daga sharrin masu sharri.
Ilahi ajibi ya Allah.
Allah ta'ala shi ƙara kare ku daga sharrin maƙiya.
Ilahi, ilahi, mun gode da addu'o'i sosai.
Sannan Allah shi ƙara ɗaukaka ku.
Mun gode.
Allah shi kwato mana Sayyid Zakzaki hafizahullah da shi da su
Ilahi.
Amin.
Malam Sani Matawalle da irin su Malam Muktar Sahabi hannun maƙiya.
Ilahi ajibi ya Allah. Ilahi.
Amin.
Kuma
Mun gode sosai da addu'o'i.
da malama dukkan yan uwa waɗanda mun ka san inda suke da waɗanda ba mu san inda suke ba, Allah ta'ala shi kwato mana su daga hannun azzalumai.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Kuma yan uwanmu waɗanda ba su da lafiya na wurare daban-daban, Allah ta'ala shi kare su da lafiya.
Amin.
Bi jahi Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mai cewa yana fitar a fahimta, to in da gaske yake yi, Allah ta'ala shi fahimtar da shi.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Saboda ya yi hattara, ita matsalar da ake samu ga jin gaskiya, na farko Allah ta'ala ya la'anci wanda zai ji gaskiya ya ƙidanta.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma na biyu shine Allah ta'ala ya la'anci wanda ya san gaskiya ce, ga ta gaskiya ce, ya ɓoye ta. Kuma Allah ta'ala ya tsine ma wanda ya ɓoye ilimi.
Haka.
Sahih.
Ko ba gaskiya ba?
Sahih.
To kaga kyanta in ka ji ilimi, to kawai ka yadda ka ba da gaskiya.
Na'am.
Haka ne.
Da fatan Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya.
To ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah. Mun gode.
Allah ta'ala ya sa kanka muku da hairan Muhammad Ali.
Ilahi, ilahi.
To mun gode sosan gaske.
Fatima wa abiha wa ba'alaha wa baniha wa sirrul mutawdadu fiha.
Gode sosai.
Muna godiya sosai kuma Allah karɓa addu'a.
Ahsantum. Mun gode da addu'o'i Malam Lawali, mun gode.
Muna fata Allah karɓa addu'a. Mun gode sosai. Yanzu haka muna tare da Malam Nura Sodangi. Assalamu alaikum.
Salam.
To ga duka alamun rasa Malam Nura Sodangi, to amma yanzu haka muna tare da wani bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Sunana Malam Aminu Mustapha Talatan Mafara, Zamfara State.
To Malam Aminu Mustapha Talatan Mafara Zamfara. Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yau barka ka dai.
Yawwa.
Muna gaida malam, ina mika gaisuwa ga malam.
To Malam Aminu, muna godiya sosai. Mun gode.
Kuma Ubangiji Allah ya karɓo mana Sayyid Yakubu El-Zakzaky.
Ilahi, ilahi ajibi ya Allah.
Amin.
Ubangiji ya Allah shi amso mana kuma ya bayyana mana da Shak Malam Turi.
Ilahi.
Amin.
Ilahi. Ilahi.
Masha Allah, mun gode, mun gode.
Muna
Muna godiya
Kuma waɗanda ke mana, waɗanda ke yin tambayoyi waɗanda bai su dace ba, in ka san ba harka kake ba, kawai shawara ta guda ce, mutum ya kau da kai ne kawai, in ka san ba ka son gaskiya kawai.
godiya sosai.
Eh, insha
Haka.
Mun gode sosai.
Allah, shawarar da nake ba waɗanda ke kira kira, saboda na ina kallo akwai wanda ya kira waya kusan musulmi suna tambaya, ni gaskiya ban gamsu da ita ba.
To subhanallah.
Kuma malam, ku yi ta hankuri, saboda sai kun ta samu waɗannan matsaloli, saboda su sai haka sun kai ta fama. Eh, masha Allah.
Haka ne, muna godiya sosai gaske Malam Aminu.
Ahsantum, muna godiya sosai. Ahsantum.
Allah saka da alheri. Mun gode ƙwarai. To ina ganin ga dukkan alamu yanzu.
Na'am.
To muna tare da Malam Sodangi ya sake dawowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mune muku fatan alheri.
Wa alaikum salam. Barka da.
Na'am. Bismillah.
Yawa. Nura Sodangi ne dai ya ƙara dawowa daga
Malam Nura Sodangi, ɗazu ma an kama sai kuma ta yanke.
To, Malam Nura, barka da zuwa.
Muna muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah.
Na'am, malam yana ji.
Bismillah, Malam Nura.
To, masha Allah. Malam, ina wuni?
Ya gajiya, ya gida?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya himma?
Alhamdulillah, kuna ta yi. Bismillah.
Ya wannan wahalhalu da mu.
To, alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ai, hidima ce.
Ba a wahala da ku ai.
Ina so in tambayi malam da Allah, na ce malam ko yana da wasu zaure haka wanda yake dan amfani da su wajen gabatar da wasu karance-karance haka wanda ba mu sani ba, ko ta su Facebook ko ta wani dai ɓangare haka wanda za mu dinga ƙara samun dai wasu ilmummukan daga wajen su malam haka?
Insha Allah, na'am.
To, malam ya ce ba za a rasa ba. Malam Nura yana jin mu?
Na'am, ta
Ga dukkan alamun marasa Malam Nura Sodangi, muna godiya sosan gaske. Ina ganin idan to, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Muna yau bakon barka da shigowa, da fatan za a rage sautin talabijin.
Ok. Rage mana sautin da. Hello?
Hello, salamun alaikum. Ko za mu ji sunan bakon namu da farko? Ko lafiya dai, mun dai ji shiru dai ga dukkan alamu, ko wayar ta yanke ne, ba mu da labari. To, ina kyau tsammanin dai mun rasa wannan bakon namu, da fatan zai sake jarraba mu. Idan babu wani kira, ina ganin da yake akwai saƙonni a gabana.
Na'am.
Akwai wannan da yake cewa assalamu alwilaya ina. To, ga dukkan alamu yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum, Malam Abubakar Azare.
Yawa, a gurguje, waya tana ta yankewa.
Ok, ikon Allah, to afuwan da to bismillah.
Yawa, a shimfiɗan da malam ya gabatar.
Na'am.
Alhamdulillah, ka kawo hadisai na shi Abu Huraira.
Na'am.
A wannan daga wannan littafin tafsiri.
Na tafsirul Manar.
Iskal ko kuma in ce dan tunatar masa cewa da zai ɗauko hadisan kai tsaye da.
To, ga dukkan alamu kamar wayar ta yanke, amma in na fahimce shi yana so ya nuna cewa tunda shi ma ai tafsirin Manar daga cikin wasu littattafai ya ɗauko.
Na'am.
Duk da bai kammala magana ba, amma ya kamar yana so ya ce me zai hana a koma can cikin littattafan asali.
Jayyid jiddan, za mu kawo su insha Allah.
To.
Jayyid jiddan.
Na'am.
Ahsantum, muna godiya sosai da wannan mulahaza.
Mulahaza qayyima.
Za mu kawo su insha Allahu azim, ba cikin shi tafsir din ba. Ahsantum malam. Me sunan malami din?
Malam Abubakar daga Azare.
Malam Abubakar, insha Allah za mu kawo su daga cikin su Turmizi, cikin su Abu Dauda da kuma An-Nisa'i. Insha Allah za mu kawo muku waɗannan hadisai din.
Na'am.
Da izinin Allah.
To, assalamu alaikum, yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ko za mu ji sunan bakon namu? Muna tare Na'am.
Sannan ku da ƙoƙari.
Yawwa, sannu.
Sunana Sadiq Alkasim.
To, Sadiq Alkasim.
Eh.
To, Malam Sadiq Alkasim, muna muku barka da shigowa. Bismillah.
Sannun ku da ƙoƙari.
Yawwa.
Muna farin ciki da wannan karatuttuka da ake.
To Masha Allah.
Sannan an sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya maimaita mana. Sallah. Daman da Allah ina so
Na'am.
a sana group na Alwilaya.
Yana son a saka shi a cikin group na Alwilaya.
Aha, group na Alwilaya, da yake na ji magana ta yi ƙasa, to na'am. To hanyar wannan kenan yanzu kaga ai akwai lamba dama da take
Eh, group na
Mai wucewa.
kan wannan kan talabijin ɗinka.
Ai na yi ta gwada wannan lamban, baya nuna mu.
In ka ɗauke ta ka yadda ake ta WhatsApp za ka gani akwai alamar WhatsApp a jiki. Dan application ɗin nan ita za ka turo a kai tsaye, ka kai saving ɗinta, sai ka turo da sunanka da kuma abin da kake buƙata. Ta hanyar haka ne za mu iya gane cikin sauƙi, sai ya zama masu kula da wannan sha'ani ɗin insha Allah za su saka ka.
To insha Allah.
Sosan gaske.
Na gode.
To insha Allah ma muna godiya sosai.
Ahsantum.
Allah saka da alheri, Allah ba mu alheri.
Ilahi amin.
To idan ya zama to yanzu haka.
Na'am.
Malam Ahmad Chaji Yawuri, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alaga ta malam, barka da
To Malam Ahmad, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam, an wani lafiya, ya aiki, ya
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah,
Malam, ina yi ma Malam Awal fatan alkhairi da kai mai gabatarwa, Allah ya
To Malam Muhammad Ali ne.
Jagoran Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah.
Ilahi ajibi Allah.
Amin.
Yan uwa da ke gidajen yare daban-daban, Ubangijin Allah ya kwato mana su. Ina gaida irin su Malam Abubakar, irin su Kabiru ana haka da dukkanin yan uwa masu kira, ina gaishe su.
Amin.
Ma'aikatan Alwilaya duka ina gaishe su. Allah ya raba musu.
To muna godiya.
To masha Allah, dukkaninmu muna amsa.
Karbi addu'o'i mu alfarma Annabi da Ahlul Bait. Mun gode malam, Allah ya saka da alheri.
To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri, Allah ba mu alheri. To ban sani ba in dai ba kira da yake akwai saƙonni a gabana, amma dai kira ya to insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ina gaisuwa ga gidan TV Alwilaya, ina gaida su Malam Ali, su sauran malamanmu, saboda muna jin daɗin irin shirye-shirye da kuke gudanarwa.
Na'am. Alhamdulillah. Za mu ji sunan bakon namu.
Malam Gana ne daga nan Maiduguri.
To Malam Gana daga Maiduguri, mune muku barka.
Muna godiya sosai, Malam Gana.
Muna godiya kuma sosai.
Ne ni ma ina godiya sosai, kuna shirye-shiryen ku yana burge mu sosai.
To masha Allah.
Yawwa. Na gode.
To mun gode mu ma sosan gaske. Allah saka da alheri.
Yau.
Malam Muhammad Gana, to muna godiya sosai. To yau dai kusan ga wata malam.
Na'am.
Ba mu ma dawo gare ka ba, kuma saƙonni ma dai ba mu samu damar karanta ba, gashi ana cewa lokaci ya ja sosai. Ko sako biyu uku in samu in karanta, sai ya zama mun yi bankwana da masu kallon mu.
Na'am.
Akwai wannan bawan Allah ya turo ki cewa assalamu alaikum, da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Muna roƙon Allah ya kwato mana jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaki. Ilahi ya rab. To ba dai suna. Akwai Malam Sa'id Bomo Zaria yake cewa assalam. Malam yake cewa mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Mustapha Ali, Allah ya saka muku da alkhairi game da karatuttuka da kuke bamu cikin wannan shirin Hanya Madaidaiciya, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya ƙara ba jagora kariya, ya fiddo mana jagora naku a kullum. Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosan gaske. Ban sani ba ko ina dama in ƙara karanta ko da sako ɗaya ne.
Na'am.
Wanda yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, ina gaida Sheikh Muhammad Ali da mai gabatarwa, sannan ina muku gaisuwa da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, sannan dan Allah ku turo min wannan shiri na yanzu, daga Ammar Alhassan Potiskum. To kuma ina ga kamar ya sake maimaita dai. To shikenan, muna godiya sosai Malam Ammar Alhassan Potiskum, muna godiya sosan gaske. Kuma ina ganin malam kila sai dai ku ɗan yi ban kwana kawai saboda ko minti ɗaya ma ba mu da shi.
La bas insha Allah. Muna ma kowa godiya insha Allah.
To masha Allah. Kuma muna ba sauran masu kallon masu girma wanda suka kira saboda yanayin lokaci aka dakatar da su, muna ba su haƙuri, yanayin lokaci ɗin ne da kuma wato yanayin yadda abubuwan suke, tunda kiran yana shigowa da yawa, saƙonni ma yanzu haka ga su gabana da yawa, amma ba zai yi a karanta. Muna ba da haƙuri insha Allah, ku tarbe mu a sati mai zuwa, muna nan za mu kasance tare da ku da izinin Allah. Amma kafin wannan lokaci muke yin bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.